Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanka da zuwa cikin wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To mai sauraro, yanzu yanzu gaskiyar batu akan maganar da ake ta tireloli 7 da aka kama na kuɗi wanda ake ikirarin kuɗin Tinubu ne. To mai sauraro, ka bi mu dai a sannu yanzu yanzu domin jin gaskiyar batu akan wannan kuɗi da ake ta tattaunawa akan shi, wanda a yanzu a halin yanzu jama'an Najeriya duk an ɗauka kuɗin Tinubu ne, tirela 7 wanda aka kama ake niyyar canzo su a halin yanzu. To amma mai sauraro, kafin wannan dai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kawai zaka iya samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. To mai sauraro, gaskiyar dai batu akan kuɗin da aka kama ake zargin na Tinubu ne, wanda a halin yanzu kuɗin yana hannun hukumar 'yan sanda, wanda ake ikirarin wannan kuɗi da ake niyyar zuwa banki a canzo su kuɗaɗen Tinubu ne. To mai sauraro, wannan kuɗi dai gaskiya Tinubu ya fito ya bayyana cewa shi dai wannan kuɗaɗe ba nashi ba ne, amma su kuma waɗanda aka kama da wannan kuɗin ɗauke a cike da motoci tirela 7, ba ƙananan motoci ba. Inda ta inda zaka ga wani kuɗin ma daga ciki duk ya fara yin finfina, wani ma duk sun ruɓe, sai dai a zubar da su ko a ƙona. To amma dai ya fito ya ƙaryata cewa maganganun da ake yi akan cewa wannan kuɗinsa ne, Tinubu ya fito ya bayyana cewa shi fa wannan kuɗaɗe ba nasa ba ne. Amma dai muna nan muna shirin kawo maka gaskiyar cikakken labari akan wannan magana da ake ta yawo da ita, ake zagawa da ita. To amma kafin sannan mun ji daga bakin hukumar 'yan sanda, inda ta bayyana mana cewa su ma suna nan suna kan bincike akan wannan kuɗaɗe da suka kama, kuma suna kammala bincike da sanarwa akan wannan kuɗi kuɗaɗen waye. To duk da dai ganin wannan cewa wai wurin wannan canjin kuɗi an yi shi ne domin tantance a tsamo manya-manyan jibga-jibgan ɓarayin ƙasar Najeriya. To dai a halin yanzu alhamdulillahi gashi hukumar 'yan sanda ta cafke wannan kuɗi wanda yake cike a cikin tireloli har tsawon tirela 7 na kuɗi. To dai wannan dai canjin kuɗi ta inda ta wani fannin kuma jama'an Najeriya talakawa suke alatar da wannan canjin kuɗi, ta inda suke shan wahala ta wajen harkokin yau da gobe na kuɗi da suke yi. Ta inda wasu zaka ga suna ƙorafin cewa da kuɗinsu amma sai dai su kwana da yunwa. To amma ta nan gun kuma gashi an fara ikirarin cewa canjin kuɗi ai yayi amfani. To mai sauraro, duka duka dai muka zo ƙarshen wannan shiri, amma idan dai wannan ne zuwanka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai sauraro, a dai ci gaba da bin mu a cikin wannan tasha mai suna Rayuwa Top TV, domin ta cikin wannan tasha ne kawai za ka samu dukkanin wani labarai na gaskiya. Mun gode mai sauraro.